Ke sunana Honorable Muhammad Fayama Jarumi, kamar yadda jama'a suka sani. Ni ne state youth leader na jam'iyyar NNPP, wato jam'iyyar masu kayan marmari kenan. Sannan kuma ni ne shugaban Kwankwasiyya Reporters na riƙo na Yobe State. Kwankwasiyya Reporters, alhamdulillahi, dama tana nan a Yobe, sai dai baya acting ne, amma kuma yanzu insha Allahu Kwankwasiyya Reporters ta motsa a jihar Yobe, saboda mun yi nasarar kafa structure na matakin state, sannan muka shigo local government, mun gama na local government, kuma sai da muka koma zone, na zone ɗinmu guda uku duk su ma mun samu nasara mun gama. Yanzu structure da muka shiga shine structure na matakin ward. Kuma alhamdulillah ina gani wayanda mun ce su shugabance mu a matakin local government, gaskiya suna nan suna kan ƙoƙarin su har don sun fara tuturowa nasu structure ɗin na ward. To kaga Kwankwasiyya Reporters insha Allahu ba ta da wani problem a jihar Yobe yanzu. Jam'iyyar NNPP a jihar Yobe, alhamdulillahi, ta samu karbuwa kuma jama'a sun karɓe ta hannu biyu, suna sa mana albarka, sabida jam'iyyar ta samu shugabanni a matakin state, nasarar mu ta farko, sannan aka zo local government shi ma mun samu, sannan maganan ward shi ma mun samu. To bayan haka Allah ya sa kuma muka samu ɗan takarar gwamna na gari wanda yake da farin jini da wanda yake da kishin jama'an jihar, wanda mutane dama suna kwaɗayin irinsa su shigo tafiyan. To kuma Allah ya sa mun samu irin wayannan mazajen. Jam'iyyar NNPP gaskiya tana nan tana ba da wuta a jihar Yobe. Jam'iyyar APC a jihar Yobe, to da ya farko dai ita mulki na Allah ne. Sannan jam'iyyar APC ta ba ta ma mutane da yawa a karkara da garuruwa, musamman ma a matakin kasa gaba ɗaya. To mu yanzu a wannan satin ban manta ba mun shigo a jihar Yobe, gwamnanmu, ɗan takarar gwamnanmu ya shigo, mun yi ɗan ziyarce-ziyarce. To a nan muka gane cewa ashe mutane suna bukatan canji, mutane suna bukatan canji, bin mu suke ƙororo ƙororo, lungu lungu, musamman wayan 'yan APC da ba su shigo tafiya mu ba, suna sa mana albarka. Saboda daga shigowar mu, kamar yadda mun ce canji, to kamar canjin ne ya zo. Akwai wayan da aka ɗan rige musu dan sararin su da sauran abubuwa. To da shigowar Garba Umar ɗan takarar gwamna, abubuwa suka fara fita waje. To mu yanzu muna da ƙwarin gwiwa sosai akan za mu ci zaɓe ma a jihar, nesa ba kusa ba. Wannan lissafin mun riga mun yi nisa da shi, insha Allah. To jam'iyyar NNPP kaman mutane ne waɗanda ba su san tsarin abin ba, su suke kira wai sabon jam'iyya, ba ta da structure, ba ta da waye waye. To jam'iyyar NNPP tabbatar maka cewa ita tsarin Kwankwasiya da muke ciki tsari ne wanda ba na yau ba, ba na jiya ba. To dama wajen kafa ta jam'iyyar NNPP an yi amfani da wannan structure ta Kwankwasiya. To sannan abu na biyu shine nagartar ɗan takararmu, wanda yake mutum ne duk wanda za ka samu ɗan jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP, ba wanda ba zai ce Kwankwaso mutum shugaba ne wanda ya dace da Nigeria. To mutum sai dai ya kawo wani dalilansa, ko neman abincinsa a wancan ɓangaren, ko ya kawo ya ce iyayen gidansa suna cikin wancan tafiya. To ba wanda zai kawo mana wata dalili wanda za a ce mu ba za a zaɓe mu ba, sai dai ya kawo wasu dalilansa na ƙarin abin da yake gabansu. Idan dama ni kullum dama nake faɗi, idan an ce za mu tsaya mu faɗi dalilai da nagartan Kwankwaso, kuma yadda muke support ɗin Kwankwaso a kasan nan ta zamanto abin nan ya zamanto shugaban kasa, to dalilai ne masu tarin yawa. To a yanzu a taƙaice zan ji ɗan kaɗan. Yanzu alal misali 'yan takararmu, muna maganan jam'iyyar APC a Bola Tinubu, da PDP Atiku, da Labour Party Peter Obi. To.
To duk ba wanda zai kawo record ɗin shi wanda yake na irin namu, irin na 'yan Kwankwasiyya, abin da Kwankwaso ya yi ma ƙasa ko jiharsa. To ba wanda zai fito da wannan record ɗin. Bangaren ilimi da ɓangaren aiki da ɓangaren tallafawa talakawa, to wayannan abubuwan duk kowa ya ce zai tsaya zai yi record. To ba za a samu ɗan takara irinsa nagartacce a cikin wannan wani. In ban manta ba, ko a wannan gidan da muke ciki, gidan Kwankwasiyya Reporters, nan da kwana 5 na ga ya cire wasu sunaye waɗanda suka amfana da Kwankwasiyya Scholarship mutum, ina tunanin da yake list ɗin baya hannuna, akwai kamar mutum 115. Akwai lokacin da muke kafa structure na NNPP a gurare da yawa mun yi aiki da 'yan Kwankwasiyya Scholarship. Daga wanda aka turo kowanne jiha sai ka ji ya ce a ce masa injiniya ko dokta. To wayannan mutanen duk mutane ne wanda suka amfana da scholarship na Kwankwaso. To ba wani ɗan takara yanzu a halin da muke ciki a nan Najeriya ya cire ya ce ko zai yi sabon structure na party yana da ɗalibai wanda shi ya ɗauki nauyinsu ya karantar da su, ya ce zai tura su su yi masa aiki ko a local government ɗinsu, sai an rasa. Amma Kwankwaso sai da muka samu kowane state waɗanda suka je suka yi attending wannan structure da muka yi, kuma duk wayanda shi ya ɗauki nauyin karatunsu. To kaga muna da dalilai da za mu faɗa. To a ɓangaren ilimi, Kwankwaso ya gina makarantu, matakin ƙananan makarantu zuwa manyan makarantu har university. Sai kuma ɓangaren asibiti, Kwankwaso ya gina asibiti wanda har yanzu akwai asibiti da ake ta koyarwa a ciki da ake aiki a ciki. Sannan a kan makarantun akwai har uniform kyauta, abinci kyauta wanda duk mutane suke amfana. To ɓangaren ilimi wayannan abubuwa ire-iren da yawa ne, har da wanda mu wanda ba cikin Kano yake ba, sai ba wanda ma ba mu san su ma akwai a ciki. Sannan maganan kishin talakawa, Kwankwaso ya tsaya kan al'umman Arewa wanda dai tun lokacin da bai kai wannan matakin ya fito ya nemi shugaban kasa ba, tun yana sanatan Kano, to ya wakilci jihohi da yawa. Idan mutanen Arewa suka samu matsaloli a ƙasashen Inyamurai, Yarbawa, duk Kwankwaso ya fita ya tsaya musu. Maganan 'yan Arewa akwai, ban manta ba, Ibadan har yanzu in ka je za ka ga lokacin aka yi wani rigima an bar, an samu marayu da yawa. Kwankwaso ya tsaya ya saya gida aka maida musu makaranta. Har gobe ban manta ba, wannan makarantar tana nan tana aiki. To duk harkar ilimi ne wanda yake a cikin ƙasa ne da gurare daban-daban. Wato saƙon da nake so in isar ma 'yan Kwankwasiyya gaba ɗaya na Nijeriya, yanzu akwai lokacin da mutane suke ɗan mana gori akan cewa ai ku 'yan Kwankwasiyya ƙungiya ne, ba ku da fati, me kaza kaza. Muka jure wannan abubuwan duka, muka zo wannan lokacin yanzu har muka zo muka samu fati, kuma fatin mu ta samu structure, ta samu karbuwa a state. To su tashi su jajircewa akan cewa a wannan 2023 mu za mu kafa gwamnati. Kar su cire a ransu cewa mu ba za mu iya mu kafa gwamnati ba. Su tashi su miƙe, su yi ƙoƙarin su, su cire kwaɗayi. Don watakila mu 'yan cikin 'yan Kwankwasiyya din na san ba kwaɗayayyu wayanda suke don kuɗi suke ta hustling. To amma wannan gabar da aka yi, tunda mun samu ƙaruwar mutane da yawa, to in an samu masu son abun duniya ma a cikin mu, to a ja musu kunne, a wayar da su, a zo a yi tafiyar nan da su mu cimma nasara. To gwamnati ita ce wani abu, ba kuɗin da za a baka yanzu ba. Shi ne saƙon da.